Ruɗani da zargi da zato ya shiga cikin masana'antar Kannywood yanzu haka ya yi dafifi, wanda masoyan 'yan masana'antar Kannywood ɗin, wato jaruman masana'antar Kannywood ɗin, suke cikin ruɗani yanayin yadda waɗansu mutane na 'yan bayan fage suke saka su a ruɗanin, wanda har ta kai ta kawo mutane sun rasa irin labarin da za su yarda da shi, duba da yanayin labarurrukan ƙaryar da ake yaɗarwa a dandalai da kafafen sada zumunta, musamman kuwa idan aka tashi aka maka wani jarumi ƙarya, sai ka ga an rasa yadda za a gano gaskiya al'amari. Duba da yanayin yadda jaruman masana'antar Kannywood suke da wuyar gani, to lalle babu shakka haka ne fa labarin su yake da wuyar gane na gaskiya. Akan haka masoyan suke shiga rudani a duk lokacin da aka fitar da wata sanarwa ta labarin wani jarumi a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda yanzu ma sai wasu sababbin labarurrukan ƙarya suke waɗo social media, wanda mu kuma muka zo da fashin baƙi a kansu. Mutane da dama suna raɗe-raɗi akan cewa jarumar Izzar So, wato Aisha Najamu, za ta yi da ɗan wani saurayi wanda ake kira da Mukarram. Haka zalika ana ganin cewa kuma ana zargin cewa jaruma Hadiza Aliyu Gabon za ta auri jarumi Umar M Sharif. Haka zalika kuma ana ganin cewa jarumi Adam A Zango zai auri jaruma Momee Gombe. Ta wani fannin kuma ake ikirari da kuma zantuttuka akan cewa ai jarumar masana'antar Kannywood ɗin, wato Momee Gombe, ta daɗe da yin aurenta a sirri a ɓoye, babu wanda ya sani. To wayannan raɗe-raɗi da zantuka da ake yi, an rasa gano menene asalin abin da yake gaskiya a ciki, wanda kuma har sharrin mutuwa aka yi wa ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, wato jarumi Lawan Ahmad, yayin da ake cewa ya bi bayan daraktar sa, wato Nura Mustapha Waye, wanda hakan ba hakan bane kamar yadda mutane suke cewa hakan ne. Lalle babu shakka yau mun zo muku da fashin baki akan abubuwan da suke faruwa a dangane da yanayin yadda za ku riƙa gane labaran gaskiya a dangane da jaruman masana'antar Kannywood, duba da yanayin yadda kuke tare da su, suke naku kuma kuke nasu, masoyansu na yau da kullum. Lallai babu shakka yana da kyau a ce mutane sun gane inda za su je su saurari labari irin na gaskiya a dangane da jaruman masana'antar Kannywood. Mutane da dama suna raɗe raɗin soyayyar Umar M Sharif da Hadiza Aliyu Gabon. Hakika fashin baki ne wannan mai kyau wanda ya kamata a ce muku tun da daɗewa. Hadiza Gabon da kuma Umar M Sharif ba su kasance masoya ba. In bacin wata fira da Hadiza Aliyu Gabon da kuma Umar M Sharif ɗin suka sami, kamar yadda Hadiza Aliyu Gabon ɗin ta saba tattaunawa da jaruman masana'antar Kannywood, wanda ta tattauna da jarumin mawaƙi kuma Umar M Sharif, wanda take tambayar sa akan cewa shin yana da budurwa a masana'antar Kannywood ko ba shi da ita, wanda ya rasa amsar da zai bata, kawai sai ya ce, "Eh, ina da budurwa guda ɗaya ce, kuma ita ce nake so a cikin masana'antar Kannywood." Wanda aka yi shiru aka yi tsam ana so a ji wacce jarumar zai ambata, sai kuma ilai bauɗar bakin jarumi Umar M Sharif sai ya nuna Hadiza Aliyu Gabon game da furta cewa, "Ni lalle babu shakka jaruma Hadiza Gabon nake so." Wato dai jaruma Hadiza Aliyu Gabon sai ya nuna ta, wanda sai abin ya ɗaure mata kai, sai ta yi dariya ta murmushi ta ce, "Kai Umar waƙa, me haka? Ya zaka ce wai ni kake so bayan da cewa ka san ni antinka ce?" Abin sai ya zama abin wasa da dariya. Jarumi Umar M Sharif ya tsokani jaruma Hadiza Aliyu Gabon, sai abin ya nishaɗantar da mutane. Kuma dama wasu mutanen sukan cewa ai yayi ne domin ai nishaɗi. Ta yanayin yadda waɗansu mutanen daga tashi daga wannan tattaunawa, duba da yanayin yadda ya turje da cewa shi Hadiza Aliyu Gabon yake so, ta kuma Hadiza Aliyu Gabon tana cewa bata yarda ba, har daga ƙarshe dai ta fara nuna ta yarda, har aka tashi daga wannan fira babu Hadiza Aliyu Gabon bata yarda da yana son ta ba, kuma za ta bashi amanna da kuma kulawa a cikin soyayyarsa. Haka zalika shi ma kuma bai yarda baya son ta ba. Lalle babu shakka wannan ne ya kai ya kawo ga mutane suka fara yaɗa soyayyarsu, wanda Hadiza Aliyu Gabon din sai ta fara ɗora hotonta da nashi a social media tana nuna cewa za su yi aure, wanda hakan shi ya daɗa jawo hankalin mutane kan cewa ai Hadiza Aliyu Gabon ɗin da kuma jarumi Umar M Sharif aure za su yi a tare, wanda kuma mutane ba su san cewa hakan ba hakan ba ne. Jaruman masana'antar Kannywood suna amfani da wata dama idan ta zo musu. Daga lokacin da aka ce an fara yaɗa jita-jita a kansu, in dai ba ta banza ba ce, za a ga su ma sun ƙara mata ƙarfin gwiwa da kuma fetur wajen ganin cewa ta ƙara gudu ta yadda sunansu zai ƙara ɗaukaka ya kuma tumbatsa. Muna ganin jaruma ita ma Hadiza Ali Gabon da hakan ta yi amfani wajen ganin cewa sunanta bai ƙasa ba, tunda dai har dama ta samu kuma lokaci ya zo da ake ganin akwai soyayya tsakaninta da jarumin Umar M Sharif, to ita ma bari ta yi amfani da damar ta nuna wa mutane haka. Nan da nan fa mutane suka gamsu, suka yi ta yaɗa jita-jita da kuma cece-kuce, wanda suka rasa gane menene gaskiyar lamari, wanda sai kuma daga baya aka tabbatar da cewa babu soyayya tsakanin Umar M Sharif da Hadiza Ali Gabon. Ta yi amfani da shi ne domin sunansu ya ƙara yin sama. Sai kuma jaruma Momee Gombe da kuma jarumi Adam A Zango.
Jarumi Adam A. Zango da jaruma Momee Gombe an hango wani bidiyo nasu wanda suke tare, har mutane suke ta wasuwasi da kuma raɗe-raɗi akan cewa ai jarumin Adam Zango auren wannan jaruma zai Momee Gombe, dama can yana yin waƙoƙi a tare da ita, kuma ana ganin akwai alaƙa mai ƙarfi, tunda dai haka ne to lallai babu shakka soyayya ce a tsakaninsu. Wanda ya sa mutane suka fara raɗe-raɗi game da yaɗin cewa jarumi Adam A. Zango zai auri jaruma Momee Gombe, wanda ko kaɗan kuma hakan bai ɗau hanya da ta kuma ɗau daidai da yanayin yadda abin da yake a zukatan waɗannan jarumai guda biyu ba. Wanda waɗannan hotuna da kuma waɗannan bidiyo da aka hango sun yi ne a matsayin su na zamakin, kuma sun yi ne a matsayin su na an je shirin fim, wanda ko kaɗan baya nuni da cewa don suna son junansu ne suka yi wannan lamari. Amma mutane suka ɗau wannan abubuwa suna ta talla, suna nuna wa duniya cewa hakikanin gaskiya jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Momee Gombe aure za su yi, wanda ko kaɗan hakan bai faru ba. Wanda sai daga bisani mutane bayan sun gama yaɗa jita-jitar hakan, sai kuma aka zo aka gano gaskiya ba soyayya bace tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Momee Gombe, duba da yanayin yanda babu daga bakin jarumi ɗaya da aka ji, ba a ji Momee Gombe ta faɗa ba, kuma ba a ji jarumi Adam A. Zango ya faɗa ba. A don haka mutane suka fara sanyi da maganar. Sai kuma again jarumi Lawan Ahmad, yanda aka yi ta tallata shi akan cewa ya rasu, wanda kuma wannan abubuwan duk da ake cewa akan jarumi Lawan Ahmad ɗin na kan cewa ya rasu, wannan ma sharri ne, bai faru ba. Lallai babu shakka mutane su ne nan suke tarkowa kansu bala'i iri wanda Allah Subhanahu wata'ala ya hana yaɗa jita-jitar da bata zama abu mai amfani ba, musamman dai wacce bata kasance ba kamar irin waɗannan da ake yaɗawa akan jaruman masana'antar Kannywood. Sai kuma ita ma jaruma Momee Gombe, sai aka ce ai ba Adam A. Zango ta aura ba, ta yi aure ma ba tare da kowa ya sani ba, wanda ko sati 3 ba a yi ba yau da yin aurenta, wanda aka yi ta yaɗa wa mutane. Mutane yanzu haka sai suka ƙara hango Momee Gombe a sababbin wasu bidiyoyi da ake saki a cikin masana'antar ta Kannywood. Waɗannan kuma bidiyoyi sababbi ne. Hakikanin gaskiya mutane sun kore tantama kuma da abubuwa waɗanda suke ganin cewa suna samun labarin ƙarya. Idan dai har ka san labarin gaskiya kake nema, dole ne ka samu tasha mai kawo labarin gaskiya. A matsayinka na mai neman labarin gaskiya, ko da ɓangaren abin da ya shafi ƙasa ko kuma siyasa ko kuma ita kanta masana'antar Kannywood ɗin, sai ka gane ka ga a cikin tashoshin da kake buƙata na yau da kullun, shin waɗanne ne suke kawo ma labari daidai da abin da kake nema, kuma wanne labari ne idan an kawo ma shi daga ƙarshe zaka tabbatar da gaskiya ne akan labarin. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu domin samun labarin gaskiya. Masu sauraron mu na yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da like.